فمن الله. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. أيها إخوة الحضور، أيها الكرام، موضوعي معكم اليوم هو حفظ السر. اشتهر قديما: كل سر جاوز اثنين شاع. ومن اللطائف أن أحدهم سئل من الاثنين؟ فأشار إلى شفتيه وقال: هذان. خلال أكثر من 35 سنة مضت من عمري لا أذكر أني كسبت في أذن أحد من الناس بسر واستأمنته إياه إلا أقسم إيمانا مغلظا أن سري في بئر ليس له قاع. ولا أذكر أن أحدا منهم صار صريحا وقال بعدما سمع سري: يا محمد، اسمح لي، لا أستطيع أن أكتمه. بل كل شخص تحدثته بسرك يضرب بيده صدره ويقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في شمالي أو السيف على رقبتي على أن أخبر بسرك ما أخبرت. ثم إذا اطمأننت ووثقت وكشفت له أسرارك، اصبر شهرين أو 3 أشهر، حدث به، فلا يزال سرك يتناقل حتى يصلك، وأنت المخطئ ابتداء. سرك لا ينبغي أن يجاوز شفتيك، لا تكلف الناس ما لا يطيقون. قال الشاعر: إذا ضاق صدر المرء عن سر نفسه فصدر الذي يستودع السر أضيق. Alhamdulillah, bayan na yi hamdala, na yi salati ga Rasulullah, na cewa maudu'i da na ɗauka a yau za mu yi zance a kan maudu'i ana ce mai hifzu sirri, kiyayewar sirri. Duk sirrinka ka kiyaye ta, kada ka ɗauki sirrinka ka gaya ma wani. Ya yi shuhura kadiman, da jimawa ana faɗa a ce kullu sirrin, dukkan asiri wanda jawaza isnain, ya tsallaka mutane biyu, asirin da ya tsallaka mutum biyu, sha'a, ya watsu. Yana cikin lata'if da ake faɗa anna ahadahu su'ila, an tambayi ɗayan hukama, manil isnain, waye isnain, mutum biyu da aka ce in sirrinka ya tsallaka su ya watsu? Fa ashara ila shafataihi, sai ya yi nuni zuwa ga yumɓarun bakinsa, wa ƙala, ya ce, hazan, yana nufi da shi murfin bakinka na sama da na ƙasa su ne isnaini, abu biyu da aka ce in sirrinka ya tsallaka su, sirrin nan naka ya watsu. Yana cewa tsatsakin wurin shekaru 35 wanda suka shuɗe a rayuwana, ban tuna cewa na tunkari wani ahadin ɗaya minan nasi da sirrin da sirrina, na nema a gunsa amincin, na nema ya ji wannan sirrin kuma ya ɓoye ta, illa mai shin ne ya rantse min da Allah cewa wannan sirri nawa kamar na jefa shi ne cikin kurman rijiya. Ba zan tuna cewa wani ɗaya a cikinsu ya ce mini ba da ma sami a sirri, ismah li, imin rangwame, sirrin na naka ban yan ɓoye na faɗa ba. A'a, ban taɓa samun wanda ya gaya min haka. Bal kullu shakhsin, dukkanin mutumin da kai fira da shi da sirrinka, she ya bugi ƙirjinsa yana cewa law wada'u shamsa, da za su ɗora rana a damana, wata a haguna, ko takobi a kan wuyana, cewa in ba da labarin sirrin nan naka, da ba zan gaya ba. To in ka amince masa, ka kwaranye mai sirrinka, to yi haƙuri, wata 2 in ya jima ko wata 3, Za ka ji sirrin nan naka yana yawo a gari, yutanaqal hatta yasilaka, har sirrin nan ya dawo kunka. Wa anta mukhti, kai kuskure ibtida. Sirruka, sirrinka la yanbaghi, bai kyautu ya tsallaka bakinka ba. Waɗanda murafiyan biyu na bakinka, kada sirrinka ya tsallaka su. Kaka kallafa wa mutane abin da ba sa iya ba. Za ka ba su asirinka, ka ce su riƙa ka su gaya ma wani, a'a, ba su iya. Shi ne sha'iri ke ce mana: idza daqa sadrul mar'i an sirri nafsihi fa sadrul ladhi yastawdi'u sirra adyaqu. Idan sirrinka, bi ma'ana sadrul mar'i, ƙirjin mutum in ya kuntata gaburan ya iya ya ɓoye asirin shi, to sadrul ladhi yastawdi'u sirra, ka sani ƙirjin wanda za ka sa asirin kan nan a ciki shine adiyaku, mafi kunci. In naka baƙa, to fa nashi, shi wannan mutumin nashi adiyaku. Ya ce karabtu kasiran minan nas, na jarrabi mutane da yawa, she na same su haka. Mushkila annaka kai tatihim, kana zuwa musu ne ala sabilin istishara, akan shawara, fa yushiruna alaika, she su baka shawara su shiryar da kai. Ƙarshe sai ka awayi gari, abin da kuka yi na asirin nan ya watsu. Wanda kake ji mai mutunci, mai mutunci a gabanka, mai daraja a gabanka, za ka yi asiri da shi. In ka yi wannan asirin nan, shi a wayi gari ga asirin nan naka a gaban mutane. Shi a wayi gari wanga masoyi da ka ba asirin nan ya koma ya zama shine abgadun nasu ilaika. Me ya kawo haka? Asirinka, sirrinka, ka yadda da shi, ka gaya mai, ya ɗauki sirrin nan naka ya gaya ma waninka, har ya watsu a duniya. Yaya za ka ji wannan mutumin nan? Shi ka gan shi ya zama maki. A'a, kai ne kai kuskure farko ta inda ka ɗauki sirrin nan naka ka bashi. Yana cikin ababa masu tarihi, ababa masu mamaki a tarihin nan na Islama. Gabanin a yaƙin nan na Badar, sami annabi ya samu labari karabka na Quraish sun baro Sham suna zuwa. Shi yana nufin ya fita ya tarbe su da yaƙi tare da ainihin sabon shi. Yayin da Abu Sufyan ya samu labarin annabi an ya shirya zai tadda ainihin waɗanda karabkan nan, kuma dukkan arzikinsu ke nan ne. Abu Sufyan ya haya wani bawan Allah, sunan shi Damdam dan Abu al-Ghaffari, ya ce mai: maza maza ka yi Maka, je Maka da gaggawa, tsakanin kwana 3 ka je ka ba su labari ga mu zuwa, amma ga abin da annabi ke nufin yi. Wa ahlu Maka, mutanen Makka ba su da wanga labarin, la yadruna an shay'in min zalik. Wa fi lailatin min al-layali, a cikin wata ɗayan darrai, shai'atika yar Abdul Muttalib ta yi ru'ya, ta gani a kwananta wani ru'ya wanda ya firgita ta. Yayin da ta wayi gari, ba sat ila ahiha al-Abbas bin Abdul Muttalib, she ta aika gurin dan uwanta Abbas dan Abdul Muttalib, tana ce mai: ya ahi, ya kai dan uwana, wallahi laqad ra'aytu laylata ru'ya afza'atni, na yi mafarki a jiya, mafarkin nan ya firgitar da ni, na kuma ji tsoro kada wata musiba, sharri ya shigar da mutanenka. Faktum alayya, kan haka ina sanar da kai ka ɓoye ma uhaddisuka, abin da zan baka labarin nan ɓoye ta, kada wani ɗaya ya ji. Wala tuhaddis bihi ahadan. Qala laha: na'am, wa ma ra'aiti? Yace: na ji, me kika gani? Qalat, tace: ra'aitu, na ga rakiban, wani mahayi ya tunkaro akan raƙuma har ya tsaya a cikin zazan nan na Maka, yana ɗaga muryarsa yana cewa: infiru, ku sheƙa a guje, ya ku ahli Badrin, zuwa ga masari'ukum fi salasin, ay izhabu, ku tafi, ayyuhal badirun, Ya ku wayannan alghadiruna ila mawadi'i mautikum, zuwa ga bigiran nan da za ku mutu nan zuwa kwana 3, ku yi gaggawa zuwa ga wannan bigiran. Yayin da ya faɗi haka, faharan nas, shi na ga mutane sun tattara gunsa, sai ya shuɗe da su zuwa ga masallaci. Da ya je masallacin nan mutane na biye da shi, ina kallon su, sai ya hau watan saman Ka'aba ya sake faɗar irin abin da ya faɗa, infiru ya ahla badrin ila masari'ikum fi salasin. Sannan ya hau kan jabal Abi Qubais ya sake faɗar wannan abin. Sai ya ɗauki wata dutse ɗaya a cikin waɗannan duwatsun nan, she ya jeho ta daga sama ta faɗo ƙasa, she ta faffashe, wata dutse ɗaya ba ta saura ba face ta shiga gidajen nan na Makka. Kan haka na ji tsoron wanga mafarkin. Wa ƙara, sai ya ce mata, wallahi wanga ru'ya naki akwai tsoro, kan haka kada ki bar wani ya ji wanga ru'ya naki. Fa qala laha, sai ya ce mata, wa anti faktumiha, ni na ɓoye ta, ke ma ki ɓoye wanga ru'ya naki, kada ki gaya ma wanda ya. Abbas ya fita. Bayan ya fita kan hanya yana tunanin wanga abin ya firgita shi, sai ya haɗu da Walidu ɗan Utbata tsakiyar hanya, ya shi ko aboki yake gare shi, shi ya koro mai wanga ru'yan. Wa qala lahu, ya ce mai, amma uktumha, ka ɓoye ta, fala tukhbir biha ahadan, kada ka gaya ma wani. Fa madan Walidu ya shuɗe, ya haɗu da ɗansa Utba, sai ya ba ɗan gana shi labari. Ba a samu wasu sa'o'i ba har wanga labari ya kewaye Madina. Wa fashal hadis, labari ya watsu a Madina, a Makka, hatta ta haddasa biha Quraish fi majalisiha. Qurayshawa har suna firan wanga zancen a mazauninsu. Wa fi duha, a lokacin duha, lokacin hantsi, Shega Abbas ya fito da je ya dawafi a Kaaba. Fa idan a nan shega Abu Jahal zaune a tsakiyar jama'a a cikin zilla Ka'aba, suna firan wangar ruya na Atika. Yayin da suka ga Abbas, Abu Jahal ya ga Abbas, sai yana ce mai, ya Abal Fadl, idza faragta min dawafik fa akbir ilaina, in ka ƙara dawafin ka ka zo gun mu akwai fira. Abbas sai ya tahayyuri, ma za yuridu minhu Abu Jahal, mai Abu Jahal ke buƙata a gunsa? Lakinnahu, sai dai cewa bai tabbatar da wannan ya na Atika shine abin da suke faɗa ba. Faƙada Abbas tawafahu, ya ƙara ɗawafin nan nashi, shi ya fuskanto mazaunin nan na su Abu Jahal. Falamma aqbala ilayhim al-Abbas, yayin da Abbas ya zo ya zauna, qala lahu Abu Jahal, ya bani Abdul Muttalib, ya ku bani Abdul Muttalib, mata, yaushe ne haddasa fikum hadhihi an-nabiyya, wanda ba annabiya yaushe ce ta faru a cikin ku? Kana sai ya ce, wa ma zaka, me ya wa kasance? Kana tilka ru'yar lati ra'at Atika, wacce naka mafarki da Atika ta gani. Sai Abbas ya firgita. Wa qala, ya ce, ma ra'at, ba ta ga wani abu ba. Kana sai ya ce, ya ibn Abdul Muttalib, shin yanzu ba ku yarda a ce a cikin mazajen ku ne za a samu nubuwa ba, har ma matattaki a cikin ku? Kuna iya cewa Atika ta yi ruya ta ga wanga abin, ana cewa infiru fi salasin, to fasanan taziru bikum salasata ayyam. In wanga ruya na Atika, mu ma za mu shaurare ku har zuwa kwana 3. In yakun hakan ma taquluna, in abin nan da kuke faɗa ya tabbata gaskiya ne, to in kwana 3 ya shuɗe gaskiyanku ya tabbata. In ko haka bai ratsa ba, za mu rubuta littafi mu gaya wa duniya ku ne akzab ahli bait fil arab, a Larabawa ba wanda ya kai ku, gidan nan naku su ne maƙareta. Abbas sai zabura ya tashi, bai yi raddi gare shi ba, ya yi musu wanga ru'yan. Wa ankara an takuna ra'at shay'an, summa tafarraqu. Falamma dakhala Abbas baita, yayin da Abbas ya shiga gida, wata ɗaya a cikin matan nan na Bani Abdul Muttalib bata saura ba face sun kai kawo jiki gare shi, suna masu fusata, suna ce masa, yaya za ka tabbatar wa wanda fasiki wanda yake mai dauɗa Ru'yan nan. To, wa qala wallahi la in hada Abu Jahl ila misli kalamihi la aqalanna wa aqalanna. In Abu Jahl ya sake dawowa gare ni da irin wanga zance nashi, zan aikata abu kaza, zan aikata mai abu kaza. Falamma kana yawm salis, rana na uku mafarkin da nata, yayin da ya kai zaba Abbas ila masjid, Abbas ya je masallaci yana mai fushi. Yayin da ya shiga masallaci, shi ya ga Abu Jahl, shi ya je kusa da shi yana fatan ya sake buɗe baki kan irin wanga zancen, bai buɗe baki ba. Yayin da Abu Jahl ya ga wanga musata nashi, shi ya nannaɗe tabarmansa, shi ya biyo ta hanya ya tafiyar shi da gaugawa. Faƙala Abbas fi nafsihi, shi Abbas na faɗa a zuciyarsa, me ya wanda la'ananne ya gani? Wannan tsoro ne ya sa ya haka, ko ko zargi yake wa gudu? Abu Jahal kar sami a sauta ya daga daga wurin, bai shiga gidan shi ba, sai yana jin muryar Damdamu dan Amr wanda Abu Sufyan ya aiko, yana cewa da yasta'inu bi ahli Makka. Damdamu yasra yana ƙara yana faɗa akan ainihin jakan nan, ba'irin nan nashi da ya zo da ita, ga jini na fita na tsiyaya a hancin ba'irin don zafin tafiya. Ya ƙaga rigar nan nashi yana cewa ya mashara Quraish, amwalukum ma Abi Sufyan kad arada laha Muhammadun fi ashabihi. Ga Muhammad ya tasan ma arzikinku shi da sahabbansa, kan haka ku riski Abu Sufyan. A Gaus, yayin da suka ji haka, kowannensu sai ya shirya suka fita zuwa ga Badar. Wa ma kana min al-hazima wa zulm fa ta'ammal, to kai lura ka gani kaifa kaka intashara sir, wanga sirri ya watsu a lamata ainihin ma quwwatul hirs, tare da ƙarfin kwaɗayi da kuma ƙarfin aminci. To shi yasa wa min nashr sirr aidan, yana cikin watsuwar sirri inda Umara, Sayyidina Umar radiyallahu anhu lamma aslama, yayin da ya musulunta, arada an yanshura habra, yana son labarin musuluncin nashi ya watsu. Fa aqbala ila rajulin minhum, shi ya fuskanci wani mutum a cikin su wurin watsa labari, wurin isha'a rumors, shi ya fi kowa. Fa qala, sai ya ce ya fulan, inni muhaddisuka bi sirrin faktum anni. Qala wa ma sirruka? Ya ce ni zan baka wani labari ta sirri na, amma ka ɓoye ta. Ya ce me ya sirrinka? Kala, sai Umar ya ce mai inni kad aslamtu, na musulunta, amma sharaɗi kada ka gaya ma wani ɗaya. Sun matawalla abu Umar, sai kuma Umar sai ya shuɗe. Fa ma kada ya gibu anhu, Umar bai faku ga buran wanga bawan Allah ba hatta ya tufa, wanda mutum ya shiga kewayawa a ɗakunan nan ko gidajen nan na mutanen Makka, ya ƙudu li kulli wahidin minhum a alimta anna Umar aslama? Shin ka san Sayyidina Umar ya musulunta? Shin ka san Sayyidina Umar ya musulunta? To haka lamari yake. Wa fi yawmin min al-ayyam ba'atha nabi sallallahu alaihi wasallam Anas fi hajatin. Wata rana annabi ya aiki Anas kan wata buƙata. Fa marra bi ummihi, sai ya shuɗe nan ga uwarsa. Fa sa'alatu ila ma za arsalaka annabi, a ina ne kan wani abu ne annabi ya aike ka? Fa qala, sai ya ce mata wallahi ma kuntu la afsha sirra rasulullah, wallahi ba zan tona asirin annabi ba. Wa kada raja haka ni wajibi ila hajjin, wata shekara ya fita izuwa hajji tare da ihda zawjatihi, ɗayan matarsa. Wa kuntu ma'ahum, ina tare da su. Wa ana ushayyuhum ila Akra, fa nasiyat shay'an min al-amti'a, shay ta manta da wata kayayyakinta a nan gida. Fa bi mujarrad wusulina ila Akra arsalatni fawran ila Kumasi li'atiha bi tilka al-amti'a. Bayan mun kai Akra, sai ta aiko ni gida in zo da wannan kayan. Na fita na zo Kumashi, gari ya waye da safe, ga da Akra na zo da wannan kayan. Yayin da ra'ani walidi, walidin mu ya gani, wasu alami an bi shay'in tarakat, me ta bari gida hatta ake ka je ka ɗauko, ma anna hadaratni an ifshaiha, tare da ita ta hazare ni kada in bayyana wannan abin nan, kamar ta san ya tambaye ni. Fa qultu lahu, sai na ce mai qalat li idza sa'alaka abuka fala Taqul lahu shay. Ta ce in baba na ya tambaye ni kan ce mai komai. Fa qala walidi uskut kama amaratka wadhhab, to ikawaici kamar yadda ta hore ka tafi. Liza kan haka ne kana nabi sallallahu alaihi wasallam yurabbi ashabahu, yana tarbiyyantar da sahabbanci akan kiyayewan asiri. Haka za kana Anas wa huwa saghir, gashi dan kankani, fi shiddati hifzihi lisir. Wa anna laka al-yawm an tajida misla Anas, kaka za ka samu irin shi wurin kiyaye asiri. Qalat Aisha, Nana Aisha na faɗa cewa akbarat Fatima, wata rana Nana Fatima ta fuskanto mu tana zuwa, kana mashiyuka mashyatan nabi, takawanta irin tafiyarta kamar irin tafiyar annabi ne. Faƙala, sai Nana Aisha ta ce, qala nabi sallallahu alaihi wasallam marhaban bi ibnati, na da yadda wagga yatawa. Summa ajlasaha an yaminihi, sai ya ajiye ta a daman shi ko a hagun shi. Summa asarra ilaiha hadisan, sai ya wani asiri da ita. Fa bakat, sai na Fatima ta fashe da kuka. Fa qultu, in ji Aisha, wani sai na ce mata, lima tabkin, me yasa ki kuka? Suna asarra ilaiha hadisan, sai ya sake asurta wani zance da ita kuma. Fa dhahikat, sai ta yi murmushi. Fa qultu, sai na ce, ma ra'aitu kal yau, ni ban taɓa ganin rana kamar yau ba, farhan, farin ciki kusa da bakin ciki. Fa sa'altu Fatima, sai na tambayi na Fatima, amma qala laha annabi, abin da annabi ya gaya mata. Fa qalat, sai ta ce, ma kuntu la afshu sirran nabi, ni ba zan tona asirin annabi ba hatta qubila, har aka anshiran annabi. Fa sa'altuha, sai na tambaye ta. Fa qalat, sai tana ce mini, asarra ilayya anna Jibril kana yu'aridu bil qur'an kull sanatin marra. Ta gaya wa Aisha cewa annabi ya ce mini a kowane shekara annabi yakan zo ya min bitan Qur'ani sau ɗaya, amma arada ni al'am, wanga shekarar ya zo mini marratai ne sau biyu. Wala arahu illa hadara ajali, kan haka gani na ne ajali na ya kai, shi yasa ya zo min sau biyu. Wa innaki, ke kuma ke ce awwal ahli baiti, farkon ɗan gidana lihaƙan bi, wanda za ta haɗu da ni ina mutu, ke ce za ki biyo ni. Fa bakaitu, she ne kuka. Da na kukan nan, fa qala, sai ya ce mi ama tabdila, da kin yadda an takuni, ki zama ke ce sayyidata nisa'i ahlil janna, ke ce shugaban matan aljanna ba ko nisa'il mu'minin. Da ya gaya min haka, fa dhahiktu, she na yi murmushi. Lizalika fa anta bi miqdari hifzika lis-sirr, gwargwadon kiyayewanka sirri na mutane, ya siku fika nas, mutane za su amince maka, wa yaftahu laka qulubahum, za su buɗe maka kuma zuciyarsu, za su ɗaga kuma darajanka a gunsu. Kan haka nan ka saba kiyaye sirrin kanka, ka kiyaye sirrin kuma bayan Allah, da haka da ka samu yadda kake so. Ibadallah, qumu ila salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qumu ila salati ibadallah.